Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel mai suna Hausa Crypto. Yau insha Allah za mu muku amfani da application ne na Gospay, ko kuma in ce platform na Gospay, wanda a baya muka yi muku bidiyo akan yadda za ka yi rijista na wannan application sannan ka yi activating ɗin account ɗinka. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, ina roƙon da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Shi wannan platform ba sa suna caji ne a daidai lokacin da ka zo za ka yi deposit, sannan idan ka zo za ka fitar da kuɗinka babu wani caji da za su yi maka. Shi wannan tsarin sai yadda yake kenan. Kuma ana amfani da XOF ne a cikin wannan application. To za mu tafi kai tsaye mu deposit na XOF a cikin wannan application. Bara mu deposit na XOF 15,000. Kamar da kuke gani, wannan shine balance ɗin da zan yi amfani da shi. Ga shi nan, shine balance ɗin da zan amfani da shi a wannan application. Zan yi amfani da kai wannan kuɗin nawa 15,000 ne da kuke gani. Za mu je mu yi sannan mu ga riban nawa muka ci. Zan koma cikin shi wannan application, bara mu deposit na 15,000 XOF, sannan mu ga nawa za mu yi making, sai mu kalkula muku mu ga yadda abin zai kasance. Yawwa, gashi nan, sai ka danna. In ka rubuta, ka gama rubuta adadin a nan, sai ka zo nan ka sa make, ka danna wurin da aka sa make deposit. Gashi nan na danna, yana loading. Gashi nan sun kama wani page: "Do not close or exit", kar ka rufe ko kuma ka fita, "this page manually. Important, do not use GT Bank", kuma sannan ka kai amfani da GT Bank. Gashi nan charges ɗin da za su yi mana: "You will be debited 15,559.5 XOF." Za su yi cajin na kusan XOF 550, 559.5 shine abin da za su yi caji na. Sai ka danna nan gurin inda aka saka pay now. Gashi nan, a nan zai baka option na da me kake so ka yi caji, kake so ka yi deposit kai. Gashi nan, ga QR code nan, ga mobile money irin su Momo Agent kenan, irin su Moov, Orange, Togocel, ga kuma Visa card nan, ga Master. To sai mu danna Visa card. Da abin da muke so mu yi deposit shine da Mastercard. Zan yi amfani da Mastercard ne na wannan banki mai suna FCMB. Bara ne pasting nke pasting ba zai ba, afuwan, bara in ɗan tsaye da bidiyon in je in kwafo wannan ɗina. Yawa, gashi nan na ɗora lambobi na na kati na. Gashi nan wani guri za ku ga an saka MA, MM da kuma AA, wato months na date na expiry na katinka da kuma year. Sai ka rubuta kamar ni gashi na rubuta haka. Nan ma kuma bara in rubuta. Yawwa, gashi nan full name, sunanka kenan. Za ku ga abin nasu da Faransanci, numéros de la carte, lambar kati, ga kuma nom sur la carte, sunanka, prénom, bara mu saka third name ke kai, second name kenan, adresse email. Ga ƙasa nan kuma sun ba da Benin, sai ka shiga ka zaɓi ƙasar ka, tunda mu muna ƙasa ne, bara mu zaɓi Nigeria. Kamar haka. Ville, wato town kenan, sai mu rubuta haka. Suna sa municipal kawai. Adresse.
Gashi nan, nan kuma region or province, duk yadda muke da amfani da shi kenan. Na sa Kano. Ga zip. Yawwa, shi kenan ka gama cikewa. Sai ka danna nan inda aka sa Payeer 15,560 CFA, sai in danna nan. Gashi nan ya tafi lodi. Yawwa, yana lodi. Gashi nan ya kawo ni inda zan saka OTP. To yanzu za mu ɗan jira su turo mana da OTP. Ga OTP nan ta zo. To zan tura ta, submit. Gashi nan transaction yayi, an kammala komai da komai. The next thing now is to go Binance. Yauwa, shine za mu je Binance sannan mu saida wannan kuɗi. Amma bara mu duba mu ga nawa suka yi cajin mu a banki. Ba su turo message ɗin ba. Bara mu rabu da su kawai. To yanzu abin da za ka yi a nan shine, kamar da kuke gani, ga balance ɗina nan 15,000 ZOP. Abin da zan yi a nan, zan rubuta adadin ZOP ɗin da nake so in fitar. Kawai abin da za ka yi kenan. Shi a daidai lokacin da ka rubuta adadin, to a daidai lokacin kawai za ka dawo nan ƙas ka danna send. Sai ka danna nan inda aka saka send. To bara mu danna send ɗin mu gani. Na danna send. Ga sunan transaction completed. Shi haka ake amfani da wannan application. Tun kafin ka je Binance za ka danna, za ka rubuta adadin da kake so ka fitar, ka rubuta, ka danna inda aka sa send. Yanzu zai mu tafi nan ƙas. Gashi nan za mu yi ƙas. Yawwa, gashi nan kamar da kuke gani nan, two transaction ɗin da na yi ne a wannan application. Gashi nan inda aka saka wajen 2 ɗin nan, nan zan danna inda aka saka wajen 2 ɗin nan. Gashi nan. Yawwa, sai na yi screenshot na wannan peji, sai na tura. Gashi nan na yi screenshot. To yanzu abin da zan yi, sai in tafi Binance kenan. Binance zan tafi in je in afuwan nan, na yi wani transaction ne yanzu nan kuma ban fita daga gurin ba. Yauwa, idan ka shigo Binance ɗinka kamar haka, za ka zaɓi P2P trading here. Yauwa, za mu tafi nan da aka saka P2P trading, sai ka tafi nan sama inda aka saka NGN, wato Nigerian Naira ko? Yes, sai ka danna shi. A nan za ka rubuta ZOP, tunda yanzu abin da kake so ka yi exchanging shine ZOP a baka USDT. Sai mu danna ZOP ɗin mu a nan. Gashi nan na mai da shi zuwa ZOP kamar yadda kuke gani. To idan ka zo nan gurin ya baka wannan ZOP ɗin, za ka yi ta dubawa, za ka ga inda aka saka Gospay Merchant, Gospay Merchant, Gospay Merchant. Yawwa, gashi nan. Dan Allah kake mun tsiya data, na ma manta da ke wallahi. Gashi nan Gospay Merchant shine wannan, sai ka danna shi. Yawwa, Yanzu gashi nan mun danna shi wannan mai Gospay merchant ɗin, shine merchant ɗin su. Sai mu rubuta adadin XOF ɗinmu da muke da shi. Gashi nan 15,000 na rubuta shi, sai in danna buy. Yau gashi nan kamar yadda kuke gani na danna mai buy. A nan zan zaɓi payment page, sai ka zaɓi payment page. Gashi nan payment page. Idan ka shigo nan gurin payment page ɗin nan, wannan mai Cartes Bancres ɗin nan shi za ka zaɓa. Cartes Bancres GoPay shi za ka zaɓa. Gashi nan na danna shi. To abinda za mu yi a nan gurin, tunda already mun tura masa, sai ka danna nan transfer, notify the seller. Za mu danna nan gurin ne. Gashi nan mun faɗa mai mun fa tura mai kuɗin. Sai ka komo nan sama wajen chat ɗin nan, sai ka shiga. Abinda za ka yanzu a nan shine, dama mun yi screenshot kuma ya gani, sai mu danna wannan screenshot ɗin. Sai ka zaɓo screenshot ɗin nan da muka tura masa, gashi nan mai 15, gashi nan zai gani. Wancan already ya sauka, na riga na yi wancan transaction ɗin. Sai in danna mai send. To gashi nan, "Your payment has been received." As you can see ma, gashi nan yayi abin very sharp sharp. Yawa, gashi nan ya biya ni kuɗi na sun dawo. To yanzu abin da za mu yi shine za mu duba nawa aka yi making. Done. Za mu koma baya, tunda muna cikin dai kasuwar mu ta P2P, bara mu canja zuwa naira NGN. To za mu yi selling na wannan USDT ɗin da muka siya, amma domin sauƙaƙa abin, bara mu shiga filter in rubuta adadin kuɗin da na san bai gaza nawa kuɗin ba, from 10,000 alal misali, ko 15. Let me put 13,000. To gashi nan wani zai siya. Yawwa, gashi nan wannan zai siya daga 3,000 zuwa 13,000. Ga nan daga 10,000 zuwa 60,000 zai siya akan farashin 573. To bara mu siyarwa da wannan. Gashi nan kamar da kuke gani, kuɗin da zan samu shine 13,800 da naira 80. To bara mu koma banki mu gani nawa suka ja mana a transaction ɗin da muka yi. Kamar da kuke gani, wannan shine abin da suka ja mana, kai minus 15,000. Abin da ya rage a cikin bankin shine naira 1,500 da naira 80. To bara mu je mu yi lissafi. 15,000 minus 1,000, 1,000, I'm sorry, 15,000 minus 1,580, abinda suka ja mana shine naira 13,400. To bara mu koma Binance mu gani. 13,400. Nan kuma a Binance gashi zan samu naira 13,800 da naira 70. 13,800 da naira 70.
Abinda muka yi making na profit a wannan transaction da muka yi, mun yi making na profit na ₦450. To, za mu iya cewa abin da yi babu riba can sosai da sosai, amma at least kaga idan kai na $100, za ka yi making ɗin abin da ya kai kusan ₦2,000. Wannan shine yadda ake amfani da wannan application mai suna Gospay, ka ɗan samu ribar ka ta da tafi ₦2,000 ba cikin minti 30. Mun gode, sai wani lokacin da za mu zo muku da wani sabon bidiyon. Za mu iya cewa bai kai dai ribar na Easy Paysal ba. Thank you very much.